Idan mutum ya samu tahiya a sallar Juma'a, ya zai yi? Wai zai ci ko raka'a biyu ne ko huɗu? Idan ka zo masallacin Juma'a ka samu tahiya, idan ka zo masallacin Juma'a ya zama tahiya kaɗai ka samu, ka samu ladan sallar Juma'a, ka samu falalar sallar Juma'a, amma raka'o'in sallar Juma'a ne baka samu ba. Don haka in ka miƙe, to sai ka yi raka'o'i huɗu na azahar. Amma ita sallar sadda ka kabbarta ta, ka bi liman ne yana tahiya, to Juma'a ka kabbarta, to ka samu ladan Juma'a a jam'i, amma baka samu raka'o'in sallar Juma'a ba. Don haka sai ka tashi sai ka ciko raka'o'i guda huɗu na sallar azahar. An fahimta, jama'a? Haka abin yake in ka zo masallacin Idi ranar Idi, sai baka samu raka'a ko ɗaya ba, amma ka samu ladan raka'a sallar Idi tunda ka kabbarta kafin liman ya sallama, to ka samu ladan Idi. To idan ka miƙe, sai ka yi raka'a huɗu da irin waɗannan kabbarbari guda bakwai, guda biyar, ka sake guda bakwai, guda biyar, haka za ka yi a cikin waɗannan raka'o'i guda huɗu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Idan kun gane wannan, wannan shine abin da yake daidai daga cikin fatoyin sahabbai a ƙarƙashin wannan. Ku karanta littafin Al-Musannaf na Al-Imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, sannan ku karanta tattaruwa da sharhin waɗannan fatoyin sahabbai da ayyukansu a cikin littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durr Bahiyya. Don haka jama'a, kun ji me yasa aka ce idan ka ainihin yi kabbara kafin yi sallama ka samu wannan sallah? Shine saboda ce da sallama, to ba a yi sallama ba ka zo ka kabarta, don haka ka samu sallar. To tun da ka samu sallah, idan ka ga wasu can suna tada iƙama, su ma ba su samu ba, za su yi sallah a zahar, kada ka yanke. In ka yanke, ka yi wa kanka asarar ladan Juma'a. Da haka sai ka ci gaba da sallah a zahar kai kaɗai, amma kar ka manta ka samu Juma'a. To in ka yanke ka ce bari ka je don ka sami yin azahar a jam'i, na'am, sai a ce eh, ka je ka haɗu ka yi jam'i da su, amma sallah azahar kuma bata kai falala ta sallar Juma'a ba. Na haka ku karanta littafin Arrawdatun Nadiyya ta Malam Siddiq Hassan Khan, a mujalladin farko ya tattauna waɗannan matsaloli insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka faɗi jama'a, gobe ya kamata ne a bisa tsarin karatunmu mu yi karatu a ainihin wato fiqh sira, amma insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne a cikin wannan littafi Umdatul Ahkam al-Kubra domin mu ainihin wasala mu karasa wannan karatu insha Allah. Don haka, don kar mu cike cike kaset ɗin da yawa, bari mu saurara a nan. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.